Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, 'yan uwa masu bibiyar wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi hisabi da Allah Ta'ala zai tsaye da bayi ranar alkiyama ya yi musu. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata ana bayani game da yadda za a miƙa wa bayi littattafansu na ayyuka, kowa ya ga abin da ya aikata, kuma littafin da yake ɗauke da ayyukansu. Wasu za a ba su littafin ta hannun dama, wasu kuma za a ba su ta hannun hagu. Bayan wannan littafi da za a ba su a buɗe ya ƙunshi dukkan abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Littafin nan ba abin da zai bari, ƙarami ne ko babba, cikin ayyukan da mutane suka aikata. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani, ya ce wa wudhi alkitab, a ranar alkiyama za a aje littafi, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, za a ga masu laifi mujrimai suna cikin tsoro dangane da abin da suka gani na littafinsu. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana ma li hadha alkitab, ya kai can su, yaya wannan littafi yake haka? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba abin da ya bari, ƙarami da babba, suna mamaki, suna kuma cikin firgici da tsoro. Wannan ya nuna maka shi littafin da ake rubuta ayyukan bayi ba fa abin da zai bari, ya ƙididdike komai da komai. Duk abin da mutum ya yi za a rubuta. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, domin Allah ya san ido wanda yake maha'inci, kuma Allah ya san abin da ke ɓoye a cikin zukata. Duk abin da ka aikata ba zai ɓuya ga Allah ba, kuma Allah ya wakilta masu rubutawa. Kar ka ɗauka akwai wani abu da za ka aikata wanda ba za ka gan shi ba a ranar alkiyama. Ƙarami da babba duk sai an nuna maka shi. Shi ya sa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana cewa masu laifi za su tsorata da wannan littafi, su ce ma li hadhal kitab, ni kan wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba abin da ya bari ƙarami da babba sai da ya ƙididdige. To haka littafin nan yake ɗauke da ayyukan bayi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da bayi suka aikata an kiyaye shi a littafi, ba abin da zai buya, ba abin da zai saraya. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, duk abin da yake kankani ko babba an rubuce shi. Ahsahu Allahu wa nasu, Allah ya kiyaye ayyukan bayi, amma bayi sun manta, sai a wannan rana ne za su gani. To wannan abin da ya shafi littafi na bayi da za a danka musu a gobe kiyama, Allah Ta'ala ka sanya mu cikin waɗanda za a ba wa littafinsu ta hannun dama. Ya Allah ka yassare mana hisabi. ‘Yan uwa, ku sani cewa hisabi a ranar alkiyama da ake bayani, dukkan bayi za a yi musu hisabi, babu wanda za a ƙyale. Ma'ana wannan lissafi da ƙididdiga da za a yi ga bayi duk kowa da kowa ne. Shi ne faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Ubangiji ya rantse cewa lanas'alannahum ajma'in, ga rantsuwa fa rabbika, sannan ga lamu ta'kid, lalle tabbas za mu tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya'malun, bisa abin da suke aikatawa. Wannan ya nuna cewa ƙididdiga da za a yi ga kowa da kowa ne, babu wanda za a bari. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yana cewa yus'alu al'ibadu kulluhum an khullatayn yawm al-qiyama, dukkan bayi sai an tambaye su abu biyu ranar alkiyama. Amma kanu ya'budun, me suke bautawa, wa madha ajabul mursalin, da aka aiko musu da manzanni yaya suka amsa musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ya ce a tsaye da bayi baki ɗaya domin za a tambaye su baki ɗayansu, ababen tambaya ne. Ibn Kathir yake cewa ai abin da ayat take nufi kifuhum hatta yus'alu an amalihim wa aqwalihim, a tsaye da su domin a tambaye su duk abin da suka aikata da abin da suka faɗa, allati sadarat anhum fi dari dunya, wadda suka yi a gidan duniya. Komai sai an tambaya, kuma za a tambayi kowa da kowa. Kowane bawa za a yi masa hisabi shi ɗaya, domin wani baya ɗaukan aikin wani, kamar yadda muka yi bayani. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, babu wani rai da zai ɗauki aikin wani, kowa abin da ya aikata shi zai gani.
A kansa za a yi masa hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a ce wa bayi qifuhum innahum mas'uluna, a tsaye da su domin a tambaye su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da hoton abin da zai kasance, kamar yadda zuwa a cikin littafin Sahih Muslim daga Adiyu dan Hatim, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi. Allahu akbar. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, ma'ana ranar alkiyama in za a yi hisabi kowa sai Allah ya tambaye shi ɗaya bayan ɗaya, duk yawan bayi kowane sai Allah ya tambaye shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu wani tafinta tsakaninsa da Ubangiji, babu na tsakiya, kowa Allah zai tambaye shi shi ɗaya. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, idan ya waiga dama ba abin da zai gani sai littafinsa na abin da ya aikata. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba hagu, fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani sai abin da ya aikata, littafinsa na ayyukansa. Wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar, in ya kalli gaba gare shi kuma ga wuta ce jahannama gaba gare shi, tilka a waji tana fuskantarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu cewa mu yi aiki saboda wannan rana. Ya ce fattakullaha fattakun nara walau bi shiqqi tamratin, ku kiyayi wuta ko da da tsagin dabino ne, ku yi aikin da a wannan rana za ku samu tsira. Wannan yake nuna cewa kowa, domin ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu Allah, face sai Allah ya magana da shi, ma'ana an yi masa hisabi, an tambaye shi ayyukansa ɗaya bayan ɗaya. Kafirai suna cikin waɗanda za a yi wa hisabi a ranar alkiyama, duk da cewa ayyukansu a duniya ayyuka ne wanda suke ba karɓaɓɓu ba a wajen Allah, amma Allah zai tsaye da su ya yi musu hisabi kamar yadda Allah ya bayar da labari. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fahum yuza'un. Yace a ranar da ka tana musu ranar da nahshuru min kulli ummatin fawja, za mu tattaro jama'a jama'a daga kowace al'umma mu tara su, mimman yukadhibu bi ayatina, daga wanda suke karyata ayoyinmu, fahum yuza'una, a tare su waje guda domin a yi musu tambaya. Hatta idza ja'u qala akadhabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman. In aka tattara su a gaban Allah ta'ala sai ya tambaye su ya ce akadhabtum bi ayati, kun karyata ayoyina, wa lam tuhitu biha ilman, alhali ba ku da ilimi akai, ma'ana ba ku tsaya kun yi tadabburi kun yi nazari ba ku karyata ko ka Musa manzanni. Amma za kuntum ta'malun, ko me kuka kasance kuna aikatawa a duniya, Allah zai tambaye su. Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Saboda haka abin da suka aikata na zalunci zai tabbata a kansu, ba za su iya cewa komai ba. Kaga kafirai za a tambaye su akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma za kuntum ta'malun, Allah zai tambaye su. Haka Allah ya faɗa a cikin wata sura ya ce wa qila du shuraka'akum fada'awhum falam yastajibu lahum. In Allah ya tsaye da mushrikai zai ce ku kirawo waɗanda kuke haɗa ni da su ababen shirkarku, falam yastajibu lahum, amma ba za su amsa musu ba ko da sun kiraye su. Wara'ul azab, kuma za su ga azaba a fili a wannan rana ƙarara, law annahum kanu yahtadun, suna kuma cewa ina ma, suna fata ina ma sun shirye a duniya. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Zai tambayi hatta waɗanda ba su yi imani ba, mushrikai. Sannan kuma za a auna ayyukansu, duk da cewa ayyukansu na asha ne. Shine wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waɗanda ayyukansu ya zamo na asha, in an ɗora a ma'auni sai aikin asha ya rinjaye na alkhairi, bal ma ba su da aikin alkhairi sai na asha, domin wanda ya mutu akan shirka a ranar gobe kiyama ba da wani aiki na alkhairi. Dama Allah bai karɓi ayyukansu a duniya ba ko da sun yi na alkhairi, tunda ba su yi imani da Allah ba, saboda sun haɗa Allah da wani, sun yi shirka, sai ma'auninsu ya yi ƙasa. Sai Allah ya ce fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum, wannan su suka yi asarar rayukansu a wannan rana, fi jahannama khalidun, za su dawwama a wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Kuma kafirai za a yi musu hisabi ne don tsaye da hujja a kansu, duk da cewa ba su da aikin alkhairi, amma za a tsaye da su a gaban Allah a yi musu tambayoyi.
Domin rana ce ta hisabi bisa adalci, kamar yadda muka bayyana a baya. Za a ƙididdige ayyukansu na asha ɗin su gani ɗaya bayan ɗaya domin kafa musu hujja. Kuma Allah ta'ala mai ba da hanzari ne ga bayi, shi yasa zai musu hisabi a ranar alkiyama. Sannan kuma kamar yadda Allah ta'ala ce, wa nada'u mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Za a yi awo na adalci, ba wanda za a zalunta a wannan rana. Wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Idan aka aje littafin aiki, mujrimai, mushrikai, kafirai da suka yi shirka da Allah, da suka ƙibin Allah, suka ƙibin manzannin Allah, suka ƙibauta Allah a duniya, sun ga littafinsu na ayyuka suna cikin tsoro, za su riƙa nadama, suna kaico. Kaga kenan za a yi me? Za a yi musu hisabi. Kuma shi hisabin hisabi ne domin tabbatar musu da hujjar laifinsu, domin tabbatar musu da hujja akan laifin da suka aikata, wato da kuma wato kwankwasa da baƙin ciki da za a kimsa musu a wannan rana saboda abin da suka aikata a duniya na shirka da sabawa Allah. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa ammal kuffar fatuzanu amaluhum, kafirai za a auna ayyukansu, wa in lam takun lahum hasanat, ko da ba su da ayyukan alkhairi, tanfa'uhum, wanda zai musu amfani, yuqabalu biha kufrihim, wanda za a kwatanta da aikinsu na alheri. Ba su da komai na alkhairi, amma duk da haka za a auna ayyukansu domin tabbatar musu da cewa ga irin abin da suka aikata na asha, li'izhari shaka'ihim wa fadhihatihim ala ru'usil khala'iq, domin a bayyanar da cewa su 'yan wuta ne, sannan a bayyana, a tona musu asiri na abin da suka aikata a duniya, kowa ya gani a wannan rana. Shine hikimar da za musu hisabi. Sannan bayan wannan, malamai suna ce ai su kafiran kansu a duniya ma an wajabta musu imani da Allah, an wajabta musu da'a da biyayya, kuma an hana su sabo. Sai suka ƙi imani da Allah, suka ƙi biyayya, kuma suka yi sabo. To za a yi musu hisabi akan dukkanin ayyukansu na asha. Da aiki mafi girma da za a yi musu hisabi shine rashin imani, shirkar da suka yi. Abu na biyu shine ƙin aikata ayyuka na da'a. Za a tambayi kafirai, me yasa ba ku yi sallah ba? Me yasa ba ku yi azumin Ramadana ba? Me yasa ba ku yi hajji ba? Me yasa ba ku yi? Duk sai an tambaye su, sai an tambaye su. Wannan yake nuna cewa za a yi musu tambaya ne saboda wato imani da ba su yi da Allah ba, kuma a yi musu tambaya akan ayyukansu na asha ɗaya bayan ɗaya. Shine faɗin Allah ta'ala da Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani, za a tambayi 'yan wuta a ce, ma salakakum fi sakar, me ya jefa ku a wutar sakar? Qalu lam naku minal musallin. Za su ce ai ba mu kasance mun yi sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, ba mu ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, muna kutsawa cikin ayoyin Allah tare da masu kutsawa, muna karyatawa. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, muna karyata ranar lahira. Kaga sun bayyana abubuwa ɗaiɗaiku banda imani din. To wannan ya nuna cewa za a yi musu hisabi akan wannan baki ɗaya. Saboda haka bayi babu wanda ba za a yi wa hisabi ba. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana hisabi a wannan rana. Ya Allah ta'ala, ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.